A ranar Laraban nan gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce shi ma ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP bisa waɗansu dalilai da ya bayyana wa al'ummarsa. Ya ce kafin ya ɗauki wannan mataki sai da ya shawarwari musamman ne da mutanen jihar Sokoto inda yake shugabancin su kafin ya ɗauki wannan ragama baki ɗaya. A yanzu haka wata babbar kotun tarayya da ke zaune a birnin tarayya Abuja ta buƙaci cewa lallai ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa Fesa Mahmud Yakubu bayyana a gabanta. An ce ma kotun tun ta riga ta bada takardar cewa idan har bai zo ba to ne a kamo shi domin ya zo gabanta ya tabbatar da cewa ya yi bayanai filla-filla kan irin abubuwan da suka faru, musamman ne mambobi na jam'iyyar PDP a jihar Anambra, wanda lallai ne akwai buƙatar shi da kanshi ne kamata ya yi waɗannan bayanai kafin abubuwan su tabbata. A can jihar Kwara ma 'ya'yan jam'iyyar APC ne, musamman dai a 'yan majalisar dokoki na jihar, su masu tsallake jam'iyyar APC kuma jam'iyyar PDP, sun ce ba su ga ta zama ba. To koya irin waɗannan abubuwan ke faruwa, musamman dai gani da zaɓen shekara ta 2019 ke ci gaba da kankama, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wata kotun ɗaukaka ƙara a yanzu haka ta ce 'yan majalisar dokoki na ƙasa suna da dama domin su sauya jadawalin hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, musamman dai kan yadda za a yi zaɓen, musamman ganin yadda za a fara zaɓuka a shekara ta 2019, ko zaɓen gwamna ko na shugaban ƙasa ko kuma dai yaya ake ciki baki ɗaya. Kotun ta ce ita majalisar tana da dama domin ta sauya irin wayannan abubuwan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 131 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mai shari'a Stephen Falta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin kama shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC Farfesa Yakubu Mahmud saboda ƙin bin umarnin kotu. Stephen Famde ta ba da umarnin kama Mahmud ne saboda rashin halartar kotun da domin ba da dalilin da zai sa a kai shi gidan yari bisa zargin raina kotu. Yayin da take yanke hukuncin, alƙalin kotun ta ce ba za ta iya ci gaba da jure rashin kasancewar waɗanda ake tuhumar domin fuskantar shari'a ba. Lauya mai kare Mahmud ce ba Adegboyega Awomolo ya sanar da kotun cewa Mahmud ba zai iya halartar kotun ba saboda ya tafi ziyarar aiki mai muhimmanci a ƙasar Mali. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya gana da magoya bayansa a birnin Ilorin, inda ya bayyana masa cewa ya fice daga jam'iyyar APC ne saboda jajircewarsa akan sai ya aikata hakan da kuma shige masa gaba da Allah ya yi. Saraki ya ci gaba da zargin cewa an nuna wa jihar Kwara wariya wajen naɗe-naɗen da gwamnatin APC take yi. Sanatan ya bayyana wa manema labarai haka ne yayin da ya gana da gwamnan jihar da dukkan 'yan majalisar tarayya na jihar da 'yan majalisar dokoki na jihar 23 da kuma shugabannin ƙananan hukumomi na jihar. Saraki ya ce gwamnatin tarayya ta naɗa sama da mutane 200 mukamai masu maiko ba tare da an bashi ko kuma kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara wani gurbin da za su kawo wani ba. Yana mai cewa dukkan mukamin an fi raba su ne a tsakanin jihohin Katsina da Lagos. Ya ce ba don soyayyar da yake yawa Najeriya ba da sun tarza komai, domin ba a san su a jam'iyyar APC kuma ba su san jihar Kwara. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana dalilin da yasa ya bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. A wani jawabi da yawa magoya bayan sa a gidan gwamnatin jihar Sokoto, Tambuwal ya ce ya fice daga jam'iyyar APC ne saboda shugaba Muhammadu Buhari bai kai ayyukan ci gaba a jihar ba. Ya ce ya ɗauki matakin ne saboda shugaba Muhammadu Buhari bai je jihar Sokoto ya yi wa mutane jaje ba a lokacin da aka kashe wasu mutane a jihar. Tambuwal ya kara da cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ta yi wasu naɗe dan a zo a gani ba daga jihar Sokoto. Aminu Waziri Tambuwal dai yana ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasar da suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC gabanin zaɓen shekara ta 2015. Kakakin majalisar dokoki ta jihar Kwara ya jagoranci 'yan majalisa 23 da suka sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. 'Yan majalisar dokoki ta jihar Kwara 24 daga cikin 33 ne suka sauya shekarsu daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Ojomu da Balogun a karamar hukumar Ofa, Mr. Rashid Popula ne kadai ya rage a jam'iyyar APC. Da yake jawabi a zauren majalisar dokoki ta jihar Kwara a lokacin sauya shekar, kakakin majalisar Dr. Alhamad ya ce ya fi kowa farin cikin ficewa daga jam'iyyar APC. Wata babbar kotu da ke birnin Makurɗin jihar Benue a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Thares Ogochi ta dakatar da 'yan majalisar dokoki na jihar Benue daga ƙoƙarin tsige gwamnan jihar Samuel Ortom. Mai shari'ar ta kuma dakatar da su daga zama, sannan ta goyi bayan dakatar da su zuwa lokacin da za a bayyana makomar lamarin. Ogochi ta kuma goyi bayan hukuncin da mai shari'a Adam Onumi ya yanke a bayan hana tsohon kakakin majalisar da sauran manyan jami'ai bibiyar lamarin. Sannan ta umarci hukumomin tsaro su bar harabar majalisar dokokin jihar Benue.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Laraban nan gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Dama idan za a iya tunawa, ana tare din cewa gwamnan jihar Sokoto zai sauya sheka tun a makon da ya gabata, wanda bai sheka ba sai a ranar Laraban nan. Ya ce kuma A yanzu haka dai ya riga ya sauya shekan ne bisa waɗansu dalilai, musamman gazawar ita jam'iyyar APC da yake ciki a halin yanzu. A don haka akwai buƙatar ya sauya shekar da waɗansu mambobi na majalisar tawarsa da kuma da ake ganin cewa 'yan majalisar dokoki na jihar Sokoton su mara suka sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP. Dama dai shugaban majalisar ta Bukola Saraki a ranar Talatar ta gabata shi ma sauya sheka daga jam'iyyar APC, sai dai har yanzu shi bayyana cewa kowa jam'iyyar PDP zai nufa ba, duk da yake an ga waɗansu 'yan majalisar dokoki na jihar Kwara sun sauya shekar su ma daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. To ko me yake jawo irin waɗannan sauye-sauyen sheka, musamman ganin yadda zaɓen ke tafiya a halin yanzu? Alhaji Muhammadu Murtala ya tsokaci kan wannan batu, ga kuma irin abin da yake cewa kan masu sheka, wanda ya ce ra'ayi ne kawai irin nasu, musamman dai kan tsayawa takara, ba don wani abu ne na mutanen Najeriya.
Siyasa fa ta gaji haka, musamman matsoratan siyasa masu son su ci suna zaune, ba su son su motsa jam'iyya, din ita jam'iyya yar motsawa ne. Don in baka motsa jam'iyya ba, ka tuntuɓo mu na ƙasa ka kawo shi sama, an zo an yi ha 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 ha.
Amma irin wayannan gaggan 'ya'yan jam'iyyar APC da suke fitowa daga jam'iyyar APC, ba ku ganin cewa za ta ma jam'iyyar nan taku ta APC?
Ba abin da za ta mata, dama can mun saba cin da mu dannewa ake.
Amma wasu za su yi mamakin irin da irin wayannan gaggan 'yan siyasa, misali kamar su Bukola Saraki, ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Ga tsohon kakakin jam'iyyar APC ma Bolaji Abdullahi, duk sun bar jam'iyyar APC raka.
Yanzu inda gaske ne. To bari in ga maka, in kana magana Bukola Saraki ya bar jam'iyyar ƙanwarsa ta shi ubansa da
Ya kuma bar jam'iyyar tare da mutanensa.
Ya to ai kuma ita ma za ta kawo nata mutanen, za kuma a yi jam'iyya, ba kuma za a tsaya a nan ba. Idan yana jin zai jawo al'umma ne, za ta fi shi iya jan al'umma. Muna nan da kai, APC jihar ta gayyaci Buhari ya je Kwara, za ka yi mamakin abin da za ka gani a Idori.
Alhaji Muhammadu Murtala, ba ganin cewa hatta shi karan kansa gwamnan Kwara Abdul Fattah Ahmad shi ma ya bar jam'iyyar?
Dama ya gama, sabon gwamna muke nema, za mu kuma nema, kuma za mu samu, kuma za mu ci zaɓe insha Allah.
Me ke ba ku tabbacin cewa jam'iyyar APC ta kai bantanta a jihar Kwara?
Abin da nake so ka fahimce ni, an zo wani lokaci yanzu tun shekara 16 PDP ba ta wa al'ummar ƙasar nan komai ba. Shekara 3 da 'yan watanni APC ta yi tana mulki a Najeriya, Wari ta taɓa ganin jirgin ƙasa? A jiya ku ta taɓa ganin jirgin ƙasa? Baro ta ga kwantena an sauke shi daga katin jirgin ruwa ya zo. Saboda haka abin da nake cewa a nan, ayyuka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaro ya koro yanzu ina yi, ina tabbatar maka sai in ya zo shekara na 8 sai an nemi da shi da al'ummar ƙasa a yi rigima.
In har talaka sun ƙara zaɓen sa kenan.
Za su zaɓai da ikon Allah.
Amma ana ganin kamar wayannan gaggan 'yan siyasan su ne za su
Ba abin da za su mai, saboda yawancin su duka barayi ne, sai ka gaya mu.
Banda su fa akwai hatta gwamnonin jam'iyyar APC wanda suke
Akwai barayi a cikin su, na gaya maka daman ɗaya bayan ɗaya za su tafi, saboda wannan gida ba gidansu bane. Gida babu ɓarawo a ciki. Gida ba a sata ka ɗauki jaka ka tafi haka nan. Gidan APC kenan. Duk ko mutumin da ya ce zai zo da zumman yin sata a wannan jam'iyyar ba zai kai labari. Saboda haka ba a ba su kafa ta su sata ba, ba a ba su kafa tun a ba su cin hanci, sun barazana shi, ba abin da ba su mai ba, ba a ba su kafa ba, ba za su iya ba kowa tsoro ba. Ka san in kana jam'iyya ya kamata kowa ya zama naka. Da suka zo suka ga zubin ai ba irin nasu bane. Ina tabbatar maka na shaga ma wannan dama za su tafi ɗaya ba ɗaya. Sun ɗauka za su iya taka shi su yi abin da suke so, wanda ke ba haka yake ba.
An ji wasu ma suna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya amai ya lashe, sakamakon a kwanakin baya lokacin da yan PDP tawariya da ke jam'iyyar APC suka nema za su zauna da shi, ya ce ba zai gansu ba, ya tura mataimakinsa ya je ya gansu. Kwatsam ya ga sanatocin da sun fara fita daga jam'iyyar APC, sai kuma gashi ya kira su har ya zo ya zauna da su, yana ta ɗaga musu ma hannu.
Ba amai bane ya lashe. Amfanin mu 'ya'yan jam'iyya kenan, idan an yi kuskure koko idan ana neman gyara sai a gyara. Sai ya tantance 'ya'yan jam'iyya ne na halal da kuma wanda suka tafi baƙi da suka zo neman kuɗi da ba su samu ba. Ya tantance nashi ne, wanda kuma a cikin wa'ancan ma da suka tafi ina tabbatar maka akwai masu dawowa su da haƙuri.
Haka kuke tunani?
Za su yi da na sani.
An ce ma fa yanzu fa akwai wanda za su ƙara ficewa.
Su fice, za su yi da na sani, saboda mazaɓarsu ba za su iya tsaya su ɗaga hannu su ce ga su zo ba a mazaɓarsu.
Alhaji Muhammadu Murtala kenan, wani ɗan jam'iyyar APC, ke cewa wanda suka sauya shekan nan, musamman dai daga jam'iyyar APC zuwa wasu jam'iyyu, suna yi ne kawai don kawunan su kuma don tsayawa takara ne, amma ba don al'ummar Najeriya suke yi waɗannan abubuwan baki ɗaya. Wata kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta buƙaci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya gurfana a gabanta domin ya bayani filla-filla. Ta ce ta gayyace shi karo na farko da na biyu, amma duk bai samu ya zo ba. A da haka akwai buƙatar za a ba takarda, idan har bai zo ba to fa za a kamo shi domin ya zo gurfana a gaban wannan kotu domin ya bayani kan irin abubuwan da suka faru, musamman cikin jam'iyyar PDP a jihar Anambra. To ko yaya Farfesa Mahmud Yakubu zai je gaban kotun koko a abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan a halin yanzu. Kan batun da ya shafi maganar kotu, ta ce a yanzu haka dai 'Yan majalisar dattawa da kuma 'yan majalisar wakilai, wato majalisar dokoki ta ƙasa, suna da dama domin sauya jadawalin zaɓe, musamman na shekara ta 2019, ganin da abun ke tafiya baki ɗaya. Idan za a iya tunawa, wata kotun tarayya ta ce lallai ne 'yan majalisar suna da wannan dama, yayin da a ɓangare ɗaya kuma wata kotu ce a'a, ba su da dama. Yanzu haka dai abin jira a gani shine kotun koli ko me za ta ce kan wannan badakala da ake ci gaba da a halin yanzu da kuma kai ruwa rana. Shi ma abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Wani mai sharhi kan al'amuran da kaje ka dawo, musamman dai kan harkokin siyasa daga jihar Bauchi, Malam Ali Ibrahim Dogara Ningi, ya yi ƙarin haske ne musamman dai kan ficewa da waɗansu ke daga 'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP ko kuma waɗansu jam'iyyu a Najeriya. Ga irin abin da yake cewa kan wannan batu.
Alal hakika, kamar shi Tambuwal, Kwankwaso, Atiku, duka waɗannan dama 'yan kasuwar buƙata ne, kuma APC Allah ya kawo su ne domin cimma burinsa na ganin mai girma Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, wadda kuma Allah ya hukunta din ya zama. Wadda in ka kula tafiyar addinin Musulunci ma, ka kula lokacin da aka matsawa Annabi har hijira'i, daga ƙarshe Allah ya zo ya kawo da munafiki da kafirai din duk aka zo aka haɗu, suka ce sun yi imani a munafurce, har sai da addinin Musulunci ya kafu. Daga baya Allah subhanahu wataala ya riƙa nuna cewar wancan munafiki ne, wancan har yanzu da sauran kafirci. Masu imanin wanda Allah ya so su da rabo suka tsaya.
Wayannan gaggan 'ya'yan jam'iyyar da suke ficewa daga jam'iyyar ku suna komawa jam'iyyar hamayya, ba kwa ganin cewa za su wa jam'iyyar ku babban illa a zaɓen da ake tunkara na 2019? A kamar yau shi gwamnan Sokoto Tambuwal da ya fice daga jam'iyyar ku ta APC ya koma jam'iyyar hamayya, duniya ta shaida irin dimbin mutanen da suka bi suka goyi bayan shi, suka je gurin tarbo shi. Ba ga irin yawan al'umma da suka bi suka tarbe shi ba.
To kai kake ganin sa jajirtacce namiji, ai ni Tambuwal tuni na da daga rakiyar sai ba dunya, tunda tsohuwar ministan kuɗi Okonjo Iweala ta yi kirarin cewar lokacin da zai sa hannu a bajet ɗin Najeriya wanda za a yi don amfanin 'yan Najeriya, sai da aka yi tsada daga miliyan 20,000 har sai da aka dawo miliyan 17 domin a bashi hanci ya sa hannu a kai. Ai tun daga nan ni Tambuwal na dawo daga rakiyarsa, na daina ɗaukar sa mutum jajirtacce kuma mai haƙida. Saboda haka dama ya taho APC ne da shi da Kwankwaso da Atiku, suna nufin cewa mai girma Janar Muhammadu Buhari idan ya yi wannan zango na farko zai ce ya haƙura, wani izo suke tunanin cewar za su zo za su zama magadansa. Mu kuma muka ce a'a, zangon nan na biyu da ya zama wajibi a kansa, dole sai ya tsaya ya mana, domin 'yan Najeriya ne suke buƙatar sa kuma sun gamsu da gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Wannan ita ce magana ta gaskiya, baban gida.
Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi kenan, wani mai sharhi kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, ke ba da albarkacin bakinsa kan wanda suke sauya sheka musamman daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Shi kuwa sanatan nan daga jihar Nasarawa, Sanata Abdullahi Adamu, ya yi ƙarin haske ne kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai dangantaka tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da kuma ɓangaren majalisar dattawa, da kuma irin abubuwan da suka biyo baya, da kuma irin karatun siyasar da ake gani a halin yanzu, ganin yadda zaɓen shekara ta 2019 ke daɗa karatowa.
To mutane ba su da imani, wanda san Allah ba, wasan Allah shi mai shi ke yi ba, za su da haka. Shi Buhari kan shi Allah ne ba shi wannan matsayin, shi yasa muke goyon bayan shi. Wanda ya ce ba shi bai zama shi ma ba shi ba ne ba. Zancen goyon bayan wani, na sani da wani ne cewa Allah zai kai ma ranar canji. Bari shi zai yi saboda ne samu shugaban, samu kujerar shugaban majalisa. Wannan ba shi ba ne ba. Ana abu da ba daidai ba, ana motsa gwamnatin APC, gwamnatin Buhari, mu kuma ba dalili. Shi yasa muka yi yake ƙoƙari iyakan abin da Allah ya ƙwace wani ƙoƙari muka cewa wannan mutane ba su yi nasara ba. Kuma duk da suka fito maganin mai ya kira dabban bana ake cewa ko karan bana, sa kansu tuwa suke kai da komowa suke yi, muna kallon su. Duk suka fito za mu maganin su in Allah ya yarda. Kuma Allah mun yi sa'a, Buhari na da haƙuri. Da lokacin ba su ne wannan iskancin da ake yasa da ba za a yi shi lokacin ba su da ƙarfin tsiya sai da canza mai president da nasarar su 5,000 a zamanin shi Obasanjo da tsiya da arziki sai wannan. To shi wannan Buhari ya san demokradiyya, ya yarda shi ba soja ba ne, kuma shi farin hula ne, kuma demokradiyya su kawo shi matsayin da yake kai. So haka yana da ɗabi'a na rayuwa da demokrasi dan sa kai ya yi wata ko yana son da ke ba ko ba ya so, wannan abu ne daban, amma ya Ya yi rantsuwa da Qur'ani da aka rantsar da shi shugaban kasa. Ko ya gaya mana wannan ba sai wani abu da gangar da sanin shi wanda zai kauce daga ainihin rantsuwan da ya yi a shugabancin Najeriya. Kuma shi ba shi da abin damuwa rayuwar shi illa face inganta rayuwar Najeriya da 'ya'yan Najeriya, shi ne damuwansa.
Ranka ɗin, jiya kun kwashe lokaci kuna taro da shi shugaban ƙasa bayan faruwar wannan abu. Me kuka tattauna ne, me kuka cimma?
Mun je ne mu gaishe shi, Baba Buhari, 'ya'yanka na kirkin gamu nan, 'ya'yanka na halal gamu, mun zo ne mu gaishe ka, mu ce muna tare da kai, ko su soka ko kar su soka, Allah tare da kai, muna tare da kai, kuma insha Allah za mu yi nasara, zaɓe mai zuwa za mu ci, za kuma ci gaba shugabancin Najeriya da yardan Allah.
Wasu suna ganin kamar Bukola Saraki bai samu halartar wannan taro ba. Idan da ya zo, za ku bar shi shiga?
Da ya zo da wuya, shi ma sama zai fara ba, ai shi ma sama zai fara ba. Yanzu ya zo ya ci amanin gwamnati, ya ci amanin jam'iyyarsa, zai ci amanin kuma abokan tafiyar shi ne da musu ƙarya, shi wani abu ne. Yanzu ya tura su, tura mai kantu ruwa ke cewa ya tura su sun tafi, shi kuma zai tsaya? Ai ba zai iya ba, ba zai iya zuwa ba. Amma da zai ce ya zon ne a jiya, wallahi tallahi ba zan bar shi ba, ni zan tsaya ci ba zai shiga ba. Me dalilin shiga? Dalili ba zai shiga ba. Ba shi yiwuwa ka tsiraita ni a kasuwa, mu je gida ka sa ni a ɗaki saka min sutura.
Sanata Abdullahi Adamu kenan daga jihar Nasarawa ke ƙarin haske kan dalilan da ya sa musamman ke sheka da kuma irin abin da ke faruwa tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da kuma ɓangaren majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Alhaji Kabiru Highlanders, inda yake cewa Allah ya ƙara shugaban ƙasa lafiya duba da kullum ƙoƙarinsa Najeriya ta ci gaba. Da fatan Allah ya ƙara gane da waɗanda ba su fahimci wannan tafiyar tasu ba su gane. Hamza Ji Sarki shi kuma cewa yi dan Allah ku faɗa wa gwamnan Kano Ganduje likimo fa ya ƙare, idan bai farka ba za a mai sake da babu ruwa a 2019. Muhammad ɗan kaka shi kuma cewa yi me ribar ɗan siyasa, bukatunsa kawai ya tsaya a bukatunsa ba bukatun jama'a ba. Ku lura da kyau ga masu fita daga jam'iyyar APC ba dan al'ummarsu suke yi ba, sai dai dan aljihunsu kawai suke yin siyasar. Sako daga Muhammad ɗan kaka daga Jos. Shi kuma Bashir Tunisia shigowa da wani korafin inda yake cewa gaskiya ina matuƙar bakin cikin yadda gwamnatin jihar Zamfara suka yi watsi da yadda ake kashe talakawa kamar kwari. Shin mutum 10 da ake da su masu wakiltar jihar a majalisun ƙasa, me ya amfanin su? Dan ba 'ya'yansu ake kashewa ba sai sa suka yi watsi da abin da ke faruwa? To wallahi tun suna wannan mulkin, wannan mulkin ba mai tabbatuwa bane, Allah ne mai tabbas. Sako daga Bashir Tunusiya Jos, sarkin yaƙin 'yan jarida. Bashir Abdullahi shi ma shigowa da nashi ra'ayin inda yake cewa 'yan Najeriya kada mu manta mun yi ta'addan Allah ya baiwa Buhari mulki a zaɓen 2015. Ba shi da ɗan sanda, ba shi da soja, ba shi da DSS, ba shi da SS, ba shi da EFCC, ba shi da ICPC. Muka roƙe shi ya karɓa mana haka ma zai karɓa addu'ar mu a zaɓen 2019. Allah gare ka muke neman taimako. Sako daga Bashir Abdullahi Zamarno Kawo Road, Kaduna. Shi kuma Huda Awal cewa ni dai na san cewa Allah raka taki gona ai ya taimaka wa jam'iyyar APC, domin APC gida ce da ta haɗa mutane daban-daban a cikinta, sai ya sa ta kawo haka. Ga masu cewa masu ficewa daga jam'iyyar APC Allah raka taki gona, kada ku manta abin da ya faru da wancan jam'iyyar yana iya faruwa da jam'iyyar APC. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, karamar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Muhammad Abdullahi Bit cewa ficewa daga jam'iyyar APC ba alkhairi bane, amma da yardan Allah Baba Buhari za mu zaɓa a zaɓen 2019. Musa Dinkin cewa kar shakku ya zo a APC, ku ci gaba da cewa Allah ya raka taki gona, kuma insha Allah taki zai isa gona lafiya. Sako daga Musa Dinki, layin sarkin Nasarawan Kaduna. Shi ko S Abubakar S Malikawa cewa a gaskiya maganar canza sheka da sanatoci suka yi, ina tunanin akwai lauje cikin naɗi, don haka ya kamata a sani fa yadda za a yi a gano matsalar da ke faruwa tun yanzu, in ba haka ba za fa a bar APC ana komawa PDP. Ko da yake jam'iyyar APC ba ta munafukai ba ce, ta
Masu son gaskiya ne. Sako daga Sabutu Kanin Dauda mai sarari. Na Anga Ahmad TJ cewa hattara da Esco, ku ne damuwar 'yan Najeriya. Ku sani dai zaɓen primary election shine zaɓe. Idan kuka zaɓi gurɓatacce, za ku ga shegantaka ta shekara 4. 'Yan kuɗaɗen da aka baku duk za su ƙare kafin lokaci ya ƙure muku. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Sako daga Ahmad Ahmad na Anga mai unguwar Sabon Layin 'yan haya gangaren Jos. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Muna ƙara nanatawa ga masu aiko da sakonninsu a wannan shafi namu. Idan aka tashi aiko da sako, a aiko da sakonnin da za mu karanta, ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin saƙon da kuke aikowa a koda lokaci a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Kada ku manta, idan an tashi aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko kuma da takaitattun saƙonni.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a Najeriya da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo waɗannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da zarar kun rubuta Turbar Demokradiyya, wannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.